Akwai wanda shi ya yadda Allah na yin rahama din, to amma fa shehunansa ma suna rahama, kuma dan ɗariƙa ne, kuma na ce shi musulmi ne. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako ko? To akwai shi ya yadda Shehu Inyasi shine zai mallaki ranar sakamakon. Kana faɗa da shi ne ko baka faɗa da shi? A'a, to shi yana ganin ba Allah shi kaɗai ne yake da mallakar ranar sakamako shi kaɗai ba, Inyasi ma na da shi. Ya ce wuta da aljanna na Inyasi ne. Idan dai har baka yadda Inyasi shine mamallakin ranar sakamako ba, to kar ka sake ka mutu. Ala ra'asul mala suke faɗan wannan a fili. Kar ka sake ka mutu, kar ka sake ka je lahira, dan wuta da aljanna hannunsa yake. To ballantana kuma ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Kayi fada da Kirista, kayi fada da mene, da Bayahude, kayi fada da dan Shi'a, kayi fada da mene, da dan ɗariƙa, kayi fada da dan mai tatsine. Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Su suna ganin ana iya neman taimakon wani Allah, wayancan kuma suna ganin ana iya bautan wani Allah. To kaga idan ka ce wai za a yi addinin musulunci babu raddi, to sai dai ka bar Qur'anin da kake karantawa ka ajiye shi, dan tun daga Bakara har Nasu raddi ne. Kana shiga Suratul Baqara, alif lam mim, dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Akwai wanda bai yarda da littafin ba, kuma yana rayuwa cikin mutane, bai yarda da alqur'ani da yake hannunka ba. Dan shi amma bai yarda da alqur'ani da yake hannunka gaba ɗaya ba. Akwai ayoyin da yake ganin an canja su, kuma shi musulmi ne. Lokacin da kace kai littafi ne wanda babu mene, babu shakka a cikinsa, duka ayoyinsa ayoyinsa ne, fada kake da shi ko ba fada kake da shi ba? To kana shiga shafi na biyu ma haka zaka ga innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Wanda suka kafirce daidai ne a kansu, a anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka musu ba, la yu'minuna, ba su imani ba. Ba raddi ake musu ba? Ha, duka malam ka kama hanya ka je shafin ƙarshe a Suratul Baqara, haka zaka tarar da raddi ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Raddi ne, ba ma raba tsakanin annabawa. Shi bai yarda da Annabi Muhammad annabin ka ba. Ka yi fada da shi ko baka yi fada da shi ba? Hakan ka tsallaka Ali Imrana, alif lam mim, ذلك الكتاب الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. Bai dafa da alkur'anin sauka yi ba, shi bai yadda ba. Kaga kana faɗa da shi ne ko baka faɗa da shi? To haka abin yake. Duka surorin Alkur'ani, ka je Nisa'i, ka je Ma'ida, ka je An'am, ka je A'raf, ka je Anfal, ka je Tauba, ka je Yunusa, ka je Yusufa, ka sauka Ra'ad, ka sauka duk, ka je ka duk ka sauka har ka hada da Nasi. In ka zo Nasi ba faɗa za ka yi da mutane, sai dai ba za ka karanta ba. Wala a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kana neman tsari ne. Akwai mutanen da sun yadda da sihiri su, kana karanta wannan suran kana faɗa da su ne. Sun yadda da zuwa gidajen bokaye, kana karanta kula a'udhu birabbin nas kai faɗa da su. In ka zo ka ce kul huwallahu ahad, gaya musu Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allahu samad, shi ake nufata da buƙata. Ko wanda yake ganin shi bukatan sai kan tura ma wani boka ne, kana karanta suran kana faɗa da shi ne. To haka abin yake. To raddi ba shine matsala ba. Ka san a shari'ar musulunci ba hana raddi ba, dole ne. Bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu, raddi kenan, fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun, raddi ne. Wa kadhalika nufassilu al ayati wa litastabina sabilul mujrimin wa kadhalika nufassilu al ayati wa la'allahum yarji'un. Haka abin yake, raddi ne. Wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilhum bi wajadil bihi jihadan, wajahidhum kai bihi ko jihadan kabira wancan.
Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Kaga wannan ya gwada akwai raddin kenan, sai dai ana yin sa ne a babin da ya kamata. Fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kaga raddi ne. Yawa. To saboda haka raddi ba shine matsala ba, cin mutunci shine shari'a ta hana. Yan social media a ji tsoron Allah. Yayin da ake yada abubuwa na ilimi, idan ka zamo kai damuwanka ba ilimin ba ne, dole sai ranar da ka ji an yi raddi tukunna kake yadawa, to ka zama munafiki kenan a cikin musulmai, wanda damuwanka kullum shine mene? Hada husuma da fitina shine damuwarka. To amma idan ya zama kana hada tsakanin duk abin da ka ji na ilimi wanda zai amfana da al'umma, za ka yi ƙoƙari ka yada. Idan ka ji raddi wanda zai sa jama'a su gyara abubuwan da ake kai na kuskure, shi ma za ka yada shi. Falillahi alhamdu wal mannu, ka gode wa Allah akan wannan. Wannan shine gyaran da ya kamata masu yada social media su yi ƙoƙari su gyara. Allah ya ba mu damar ikon gyarawa. Wannan kenan. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Abubakar akhbarana Ja'far bin Muhammad as-Sandali akhbarana Al-Fadl bin Zayyad qala sami'tu Aba Abdullah, ya ce na ji Aba Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah yaqulu li rajulin alaha alayhi fi ta'qid al-masail. Yana faɗa ma wani mutumi ne da ya bijiro masa da wasu tambayoyi tukuikuyayyu, yana so ya ji menene fahimtarsa, kuma yana so ya ɗauka ya ji menene fahimtar su Imam Malik da suka gabata. Qala Ahmad, fa qala Ahmad, Ahmad bin Hanbal sai ya ce masa tas'al an abdaini rajulaini, kana tambaya domin ka ji maganganu akan bayin Allah guda biyu, ka ji menene fahimta ta, ka ji menene fahimtan wani na, dan ka je ka hada ko ka ga menene abin da ya kamata ka hada. Yace sal ani salati, ya ce kai tambaya akan sallah mana, wa zakati da zakka, shay'an, ka tambaya abin da zai amfane ka a cikin su, tantafi bihi, wanda zaka amfana da shi, wa nahwi hadha, da makamantan irin wannan. Ma taqulu fi sa'imin ihtalama, sai tambaye shi ya ce me zaka faɗa akan me azumin da yayi mafarki? Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce la adri, ya ce ban sani ba. Yace to ai ka ji irin ta, mutum ne zai zo ya tukuiku ya tambaya ya wurga maka, a daidai lokacin da idan ka tambaye shi matarsa ta aihu ba ta yi 40 ba, sai jinin aihuwanta ya tsaya, jinin aihuwan asali ya tsaya, amma kuma sai aka samu tana discharge na fitan farin ruwa da wani ruwa kabewa kabewa, me hukuncinta? Za ta ci gaba da sallah ko kuma za ta tsaya ne tukunna ta ga hukuncin? Bai fa sani ba wannan, wani ya fi karfinsa, amma zai zo ya ɗauko wani tukuikuyayyen matsalan da ya fi ƙarfin me, ya fi ƙarfin kwakwalwansa da tunaninsa, sai ya zo ya tukuikuya ya jefa muku don ya jefa fitina a cikin ku. To kaga shine irin wannan. Ya ce masa la adri, ban sani ba. Faqala Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal sai ya ce masa tatruku ma tantafi bihi, yayi kabar tambayan abin da zai amfane ka, wa tas'al an abdaini rajulaini, ka zo kana tambaya domin ka hada ka ga ƙarfin ilimin mutum biyu, me fahimtar malam wani da fahimtar malam wani. Kaga halin mutanen mu kenan yanzu. Mutum zai zo ya tambaye ka akan hukunci na shari'a, idan ka bashi fatawa sai ya tafi ya je nemi laɓa-laɓan Ustaz, wani raɓa-raɓa, wani Ustaz raga-raga, sai ya je neme shi kuma shi fatawan, wai mutum ne zai maka tambaya amma yana son fatawan ya zamo daidai da irin abin da yake so. Wallahi tallahi kai, wato malam kana mu'amala da mutane zaka ga abubuwa da yawa. Ya fa yadda bai sani ba ne ya zo yake tambaya, amma yana son idan za a ba da amsan ya fi son amsan ta zamo daidai da abin da yake so. Addini ya zamo ƙarya kenan malam. Addini ya zamo ƙarya in dai har za ka ba da fatawa, kuma idan ka ba da fatawan, fatawan ya zamo za a baka daidai da irin abin da kake buƙata, addini ya zamo ƙarya, ya zama son zuciyarka kenan da gaya maka. Saboda haka dole ne mu tantance abubuwa. Summa haddathana ar-Ruh, ya ce sannan sai aka ya kai magana daga Ruh, daga Ash'as, daga Hasan, fi sa'imin ihtamala, ya ce akan wato ainihin mai azumi da ya mafarki a tsakiyar Ramadan, ya kwanta sai mafarki, sai mani ya zuba a jikinsa, ya ce lashe alaihi, babu komi a kansa. Wa hadathana ar-Ruh an Habib ibn Abi Habib an Amr ibn Haram Jabir bin Zaid fi sa'imin ihtamala, ya ce game da mai azumin da ya mafarki a tsakiyar Ramadan, kale ya ce la shay alaihi, babu komai akan sa, walakin yu'ajjil al-ghusl, sai dai ana so ya gaggauta yin wanka, shine hukuncin sa. To kaga bai san hukuncin ba, amma ya je yana neman tambayan da dai menene dai hada fada tsakanin malamai biyu. To shine sharrin mutane a yau. To kaga dole malami ya zama yana da tunani akan wannan. Muhammad bin Hussein yake faɗa, ya ce falau addabal ulama anfusuhum, ya ce da malamai da su ladabtar da kawunan su, su lura da irin waɗannan abubuwan, wa ghairihim, da wasu su, bi misli hadhihi al-akhlaq, da waɗannan ɗabi'u, allati kana alaiha man mada, wanda magabatan mu na ƙwarai suke tafiya a kansa, min a'immatil muslimina, na daga cikin jagororin musulmai, in tafa'u bihi, in tafa'u biha, za su amfana da shi, wa intafa'a bihim ghairahum, kuma wasu su za su amfana da shi, wa barakallahu lahum fi qalili ilmihim, kuma Allah madaukakin sarki zai sanya albarka a cikin wato ilimin su wanda yake dan kaɗan. Inda za su lura da mene? Inda za su lura da wannan. To amma la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Da yawa daga cikin wasu daga cikin malaman namu, son zuciya yakan musu yawa. Idan ya zamana aka kawo masa fatawan, ba zai duba ba, kawai zai ba da fatawan ko kuma ya fara zagi. Bai san menene matsayin da ya sa wancan malamin ya faɗi wannan maganan ba, sai ya fara zage-zage. To kaga wannan shine abin da bai kamata ba, bai dace ba. To ya kamata ka bincika ka gani akwai dalilan da ya sa malamin ya ba da wannan fatawan, saboda akwai mawaqif, alhukumu fi shay'in far'un tasawwuri, akwai mawaqif da zai sa mutum ya ba da wata fatawa. Manzo Allah kan tambaye shi ayyul amali afdal, sai ce salatu fi awwali waqtiha. A wani wajen sai tambaye shi ayyul amali afdal, sai ce aljihadu fi sabilillah. Kaga da bambanci, ana duba mawaqif ne, wanda ya tambayan ya yake, matsayin da yake, sai a gaya masa. Yawa ya ce wa ammal hujjatu lil alimi yas'alu an, ya ce wa barakallahu fi qalili ilmihim wa saru a'immatan yuhtada bihim. Saboda haka magabatan mu suka zamo jagorori waɗanda ake koyi da su. Wa ammal hujjatu lil alim, ya ce amma hujja ga malami, yas'alu an shay'in la ya'lamuhu, idan malami aka tambaye shi akan wani abu wanda bai sani ba, fala yastankif an yaqula, kada ya kyamaci ya ce la a'lamu, ban sani ba. Ka koyi la a'lam. Ba ka tambaye ka baka sani ba, ka ce la a'lam, ban sani ba. Idza kana la ya'lam, in dai har bai sani ba. Wa hadha tariqu a'immatil muslimin min as-sahaba, wannan shine hanyar magabatan mu na ƙwarai daga cikin sahabbai, wa min ba'dihim, da wanda suka biyo bayan su, min a'immatil muslimin, daga cikin jagoran musulmai, ittabi'u fi dhalika nabiyahum sallallahu alaihi wasallam, sun bi annabin su akan haka. In ba su san abu ba, su kan ce ba su sani ba. Saboda haka ba faɗuwa ba ne dan kana matsayin malami an tambaye ka me hukuncin ka, zaka ce ban sani ba. Wala ba faɗuwa ba ne a wajen ka, ci gaba ne. Ka koya, Ustaz a anguwanku ka koya, kar ka zama dan bid'a da sunan Ustaz. Yawa kaga Ustaz ya je an yi rasuwa a anguwa, bid'a ne. Ka zo ka haɗa mutane ka ce za ka yi musu addu'a, suna ce amin bayan rasuwa, bid'a ne, bai da suna shari'ar musulunci. Amma kana malami a makarantar sunna, kana dan izala, ka zo ka tara mata a cikin gida ko kuma ka tara mutane a waje kana musu addu'a suna ce amin. To me bambancin ka da dan bid'a? Bid'a ne wannan. Kowa ya addu'ansa, kowa ya addu'ansa. Ba sunna ba ne, ba karantarwa Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da aka ma tambaya a kansa baka san shi ba, kar ka yi jara'an cewa ka sani. Hada shi da mene? Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Imamu Malik yakan ce shi yakan ji daɗi duk lokacin da aka masa tambayan da bai sani ba. In ya ce bai sani ba, daɗi yake ji. To amma mu fa, mu a yau sai dai mutum ya ji bakin ciki. Allah ya sawake. Yace li annahu kana idza su'ila an shay'i, ya kasance idan aka tambayi mutum akan wani abu, bima lam yataqaddam lahu fihi ilmul wahyi, manzo Allah ya kasance idan aka tambaye shi akan wani abu wanda bayi da ilimin, Allah madaukakin sarki bai sanar da shi ba, fa yaqulu, yakan ce la adri, ban sani ba. La adri nisful ilm, rabin ilimi ne, kuma ci gaba ne maka. Yace wa haka za yajibu ala kulli man su'ila an shay'in, haka yake wajibi akan duk wanda aka tambaye shi akan wani abu, lam yataqaddam fihi al-ilm, idan bai gabata da ilimin sa ba, ay yaqula, ya ce Allahu a'lamu bihi, Allah ne fi sani, wala a'lamu li bihi, ni ban sani ba. Wala yatakallafu ma la ya'lamuhu, kada ya daura wa kansa abin da bai sani ba. Fa huwa a'zaru lahu inda Allah, wannan shi yafi masa cikan uzuri a wajen Allah, wa inda zawil albab, kuma yafi zama masa daidai a wajen masu hankali.
Yace akhbarana Abubakar, akhbarana Abubakar al-Firyabi, akhbarana Usman bin Abi Shayba, akhbarana Jarir bin Abd al-Hamid an Ata bin Sa'ib an Muharib bin Dithar an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah yake cewa ya Rasulullahi, manzon Allah, ayyul baqa'i khairu, wani irin wanzuwa ne fi zama alkhairi? Qala, ya ce la adri, ban sani ba. Aw sakata, ko manzon Allah ya shiru. Qala, sai ce fa ayyul baqa'i sharrun, wani wanzuwa ne yafi sharri? Qala, ya ce masa la adri, ban sani ba. Aw sakata, ko ya shiru. Fa atahu Jibril alaihi salatu wasalam, Jibril sai ya zo wajen manzon Allah. Fa sa'alahu, sai manzon Allah ya tambaye shi. Fa qala, ya ce masa la adri, ya ce ni ma ban sani ba. Jibril ya tambaye shi, manzon Allah masa tambaya, ya ce bai sani ba. Shi ma ya tambayi Jibril, Jibril ya ce ban sani ba. Fa qala, ya ce sal rabbak, ya ce ka tambayi Ubangijinka. Qala, ya ce ma as'aluhu an shay'in. Manzon Allah ya ce masa to ka tambaya mana Allah mana. Qala, sai ya ce masa ma as'aluhu an shay'in, ya ce ban taba tambayar sa wani abu ba. Wantafada intifadatan kada yas'aqu minha, ya ce sai da yayi wani yunkuri, yunkurin da sai da ya kusan faɗuwa, yayi wani ƙara, ƙaran sai da ya so wato ainihin ya girgiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Jibril yana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya mai nauyi. Kala, sai ya ce masa falamma sa'ada Jibril alaihi salam, lokacin da malaka Jibril ya koma wajen Allah, qala lahu, sai ce qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce masa sa'alaka Muhammad an ayyul baqa'i khairun. Annabi Muhammad ya tambaye ka kan wani wanzuwa ne yafi alkhairi. Kulta, kace masa la adri, kace masa baka sani ba. Wa sa'alaka ayyul baqa'i sharrun, wanne yafi sharri? Qala, ya ce kace masa la adri, ban sani ba. Qala fa khabbirhu, ya ce to ka bashi labari anna khairal baqa'i al masjid al masajid, ya ce mafi alkhairin wajejen da suka fi wanzuwa su ne masallatayya da kuma gabobin da ake yin sallah da su. Wa sharrul baqa'i, mafi sharrin wajeje wanda suka fi, mafi sharrin wajen da ya fi wanzuwa a doron ƙasa shine al-aswaqu, kasuwanni. To kaga an bashi amsan ai. To amma lokacin da baka sani ba, kace baka sani ba. أخبرنا أبو بكر أخبرنا أحمد بن هارون بن يوسف التاجر أخبرنا ابن عمر أخبرنا سفيان عن عطاء بن صائب عن زاذان أبي ميسرة قال خرج علينا علي بن أبي طالب. Ya ce wata rana Ali bin Abi Talib ya fito gare mu, wa huwa yamsahu batnahu, yana shafa cikin sa, huwa yaqulu, yana cewa ya bi raddihima alal kabdi, ya bi raddihima alal kabdi, yake cewa wannan ciki ina ma tana komawa zuwa ga abin da ya shafi wato ainihin zuciya. Yana nufin cewa duk abin da ba a sani ba akan mai da shi cikin zuciya. Ya ce su'iltu, ya ce an tambaye ni, amma la a'lamu, abin da ban san shi ba. Fa qultu, sai nace la a'lamu, ban sani ba, wallahu a'lamu, Allah ne fi sani. To saboda haka kai ma duk abin da aka tambaye ka wanda baka sani ba, ka ce Allah ne ya sani kawai, ka ce wallahu a'lam, Allah ne barau kansa sani. Da ka ji malaman mu da sun dage akan haka, ana tambayar sai ce wallahu a'lam, Allah ne ya sani. أخبرنا أبو بكر أخبرنا أحمد أيضا أخبرنا ابن أبي عمر أخبرنا سفيان بن الأعمش عن الأعمش كي عن مسلم عن مسروق قال قال عبد الله أيها الناس، ya ce ya ku mutane, man alima minkum ilman, dukkanin wanda ya san wani ilimi, falyaqul bihi, to ya faɗa idan an tambaye shi. Wa man lam ya'lam, duk wanda bai sani ba, fa yaqul, ya ce la a'lam, ya ce ban sani ba, wallahu a'lam, Allah ne ya sani. Fa inna min ilmi mar'i, yana daga cikin abin da ke gwada ilimin mutum, an ya kula, ya ce lima la a'lamu, akan abin da ban sani ba, ya ce Allahu a'lam, Allah ne barwa kansa sani. Wannan shine abin da muke so ɗaliban ilimi ya koma cikin rayuwarsu. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce baka sani ba, ka ce Allahu a'lam. Wannan shine tarbiyyar malaman mu magabata na ƙwarai. Idan ba haka ba, in ka ɗauka wa kanka duk tambayan da aka maka sai ka amsa, to ka ɗauko bala'i wa kanka. Allah ya kyauta. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya ce qul ma as'alukum alayhi min ajrin in wa ma ana min al-mutakallifin. Ni ban kasance ina tambayan kula da ba, wa ma ana min al-mutakallifin, kuma ba a kallafa mun dole duk abin da kuka yi, duk abin da na faɗa muku sai kun aikata ba. Manufar mu a karantar da sunna shine mu karantar, dole idan muka ga barna sai mun faɗa, dole idan muka ga gyara sai mun faɗa, amma babu inda manufar ta zamo akan cewa dole sai mun saka kai. A'a, shi yana cikin hadafin tafiyan ahlus sunna shi ne duk inda suka ga barna da su yi magana, duk inda suka gyara da su yi magana, amma kuma ba sa ɗaukan ƙarfi a hannunsu, su ba jagori in ba sa shugabanci akan dole sai sun saka kai, amma dole sun gani su faɗa, sun sauke nauyinsu.
Ka aikata ba ka aikata ba, wa ma ana alaikum bi hafiz. Ba wani malami da Allah ya kallafa masa wannan dole sai ka aikata. A'a, shi dai faɗa kawai ya sauke nashi.
أخبرنا أبو بكر أخبرنا محمد بن يحيى بن سعيد أخبرنا حسين بن حسن المروزي أخبرنا ابن مبارك أخبرنا محمد بن عجلان النافع عن ابن عمر أنه سئل عن أمر.
Ibn Umar daga Nafi an tambaye shi akan wani abu, la ya'lamu, bai sani ba, faqala, sai ce la a'lamuhu, ya ce ban sani ba. Abdullahi Ibn Umar ne, sahabin manzon Allah mai girma. To irin wannan ɗabi'an ake so mu koya. In baka sani ba ka ce baka sani ba, kar ka kallafa wa kanka dole sai ka ba da fatawa, ka je ka ba da shirme.
Hadisi na gaba: أخبرنا أبو بكر أخبرنا جعفر الصندلي أخبرنا أحمد بن عطية قال جاء رجل إلى ابن عمر، wani mutum ya zo wajen Ibn Umar, يسأله عن قريضة hayina من السلب قال لا أدري.
Yazo yana tambayansa akan abin da ya shafi rance.
Qala, ya ce masa la adri, ya ce masa ni ban sani ba
hukuncinsa da abin da ke cikinsa. Faqama rajul, sai mutumin ya tashi, faqala lahu ba'dun min indihi, sai wasu daga cikinsu suke faɗa, ala ukhbirta rajula? Faqala, ya ce ya baka ba mu mutumin fatawa akan abin da ya tambaya ba? Faqala, ya ce la wallahi la adri, ya ce ma adri, ya ce ni ban san hukuncin abin da yake tambaya akai ba, ya je ya tambayi wani. Kaga ya huta wa kansa. Ya saboda haka ba faɗuwa ba ne dan ka ce baka sani ba.
أخبرنا أبو بكر أخبرنا هارون بن يوسف أخبرنا ابن أبي عمر أخبرنا سفيان عن يحيى بن سعيد قال سئل ابن لعبد الله بن عبد الله، an tambayi dan Abdullahi ibn Abdullah Ibn Umar an shay'in akan wani abu, falam yakun indahu jawab, bai san amsan ba.
Wa qultu, ya ce sai nace inni la'azamu an yakuna mislaka, ya ce ai wannan yayi girma a ce mutum kaman ka, malami kaman ka, ce bai san wannan ba. Ibnu imami hadin, dan babban malami, yas'alu an shay'in, a tambaye shi wani abu, la yakunu indaka minhu ilmun, ya kasance baka sani ba. Faqala, sai ce a'azam wallahi min dalika inda Allah, ya ce ai wannan abin da kake gani ni dan malami ne, bai kamata a ce ban sani ba. Yace to in faɗi kuma abin da ban san shi ba yafi girma a wajen Allah. Wa inda man aqala anillah, ga wanda kuma ya san girman Allah, to abin da bai sani ba zai faɗa ba. An aqula bi ghairi ilmi, in faɗi abin da bani da ilimi a kansa, aw uhdisa an ghairi sikatin, ko in faɗi abin da bani da yaqini da tabbaci a kansa, ya zama barna. To kaga su suna da imani kuma sun san me suke yi kenan.
أخبرنا أبو بكر أخبرنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي أخبرنا أحمد بن منصور الرمادي أخبرنا عبد الرزاق قال كان مالك يذكر. إمام مالك ya kasance yana faɗa wani lokaci. Kala, sai aka ce masa kana Ibnu Abbas radiyallahu anhuma yaqul, Ibnu Abbas ya kasance yana cewa idza akhta al-alimu ay yaqula, ya ce idan malami yayi kuskure bai ce la adri ba, faqad usibat maqalatuhu, haqiqa maganarsa ya samu tuntuɓe da matsala akan maganarsa.
To saboda haka aka tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. Idan malami ya kaurace wa la adri a cikin rayuwarsa, to ya shiga uku. Duk abin da aka tambaye ka ka sani, akwai damuwa. Abin da baka sani baka ce baka san shi ba, amma idan ka yi bincike ilimin ka akai abin da aka tambaye ka, ka faɗi magana akai, ka ba da amsa.
أخبرنا أبو بكر أخبرنا جعفر الصندلي أخبرنا يعقوب بن بختان قال سمعت أحمد بن حنبل أبا عبد الله رحمه الله قال،
ya ce na ji ya ce sami'tu Shafi'i, na ji Imam Shafi'i kala yana cewa sami'tu Malikan, na ji Malik yana cewa sami'tu Ibn Ajlan, na ji Ibn Ajlan kala yana cewa idza aghfala al-alim, idan malami ya rafkana la adri da la adri, ya cire la adri a cikin rayuwarsa akan cewa ni ban sani ba, usibat maqalatuhu, to maganganunsa za su samu tasgaro. Ka ɗauko la adri ka sa a cikin rayuwarka sai ka huta, maganan ka za su samu tasgaro. Abin nufi za ka yi ta samun barna a cikin rayuwarka, abin da baka san shi baka ce baka sani ba.
أخبرنا أبو بكر أخبرنا جعفر أخبرنا صالح بن أحمد عن أبيه قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي،
ya ce na ji Abdurrahman bin Mahdi ya kula na cewa ja'a rajulun ila Malikin, wani mutum ya zo wajen Imamu Malik bin Anas, yas'aluhu an shay'in, yana tambayarsa akan wani abu. Fa qala lahu Malik, Imam Malik sai ya ce masa la adri, ban sani ba. Qala ar-rajulu, sai wani mutum ya ce fa azkuru anka annaka la tadri, ya ce kai da kanka kake cewa baka sani ba, yake fara wa Imam Malik, duk ilimin kan nan kake cewa baka sani ba. Kale ya ce masa na'am, ya ce eh. Uku anni, ya ce da Allah ƙyale ni, waye ni din? Anni la adri, ya ce ina maimaita maka ni ban sani ba, inji Imam Malik.
Kaga malaman Allah kenan. Yawa, kaga malamin Allah kenan. Saboda haka malaman Allah suna jin tsoron me za su faɗa da wanda ba su san shi ba su je su ɗaura mutane a kai. Allah ya sawake. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Qala Muhammad bin al-Husayn, Muhammad bin Husayn ya ce man takhallaqa bi hadhihi al-akhlaq, ya ce duk wanda ya ɗauki wayannan ɗabi'un, kanat awsafuhu tilka al-awsaf, wayannan ɗabi'un ya ɗauka akan duk abin da bai sani ba a tsakiyan anguwanku. Kar ka lura da ɗalibai na ne da makarantar matan aure, ɗaliban islamiyya ne, faɗuwa ne a waje na in ce ban sani ba, ka je ka ɗaura su akan mummunar fatawa. Idan baka sani ba ka ce baka sani ba, ba faɗuwa ba ne a wajenka. Imamu Malik sai Imamu Shafi'i ma kan tambaye su, Ahmad bin Hanbal duk kaji an tambaye su sun ce ba sani ba. Abdullahi bin Umar ma an tambaye shi ya ce bai sani ba. Waye kai? Manzon Allah an tambaye shi ya ce bai sani ba. To waye kai da zaka ɗauki girman kai wa kanka? Yace duk wanda ya siffanta da wannan sifa din, tilkal awsaf allati taqaddama zikrana laha, ya ce duk wanda ya ɗauki wannan sifan to ya rabauta, ya zauna lafiya a rayuwa. Amma duk wanda ya ajiye la'adari to ya shiga uku a rayuwarsa. Ina fata an gane. To saboda haka yana da kyau gaskiya yan uwa, yana da kyau mu yi ƙoƙari a mu ji tsoron Allah. Duk abubuwan da aka tambaye mu wanda ba mu san shi ba, mu yi ƙoƙari mu ce ba mu sani ba kawai. Idan an tambaye ka akan wani abu
wanda baka san shi ba, ka yi ƙoƙari ka ce baka sani ba, hakan zai fi zame ma lafiya. Amma abin da ka san shi wannan kuma idan baka faɗa ba, ba tawadu'u ba ne ka ce baka sani ba.
An tambaye ka, ka san abun, wai saboda kana ce kai malami ne sai ka ce baka sani ba, wannan kuma ba tawadu'u ba ne. Innal.